Ku sani ba da ake ta kace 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 kace, ake cewa wai na karya hukuncin da kotu ta yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ana ta turo min wannan magana. Maganar ƙarya ce, billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk wanda ya duba page ɗina, idan ka kalli posting ɗina, ban yi posting ba sai May ɗin nan on 17, wajen 12 ma, sai da ya kwana 17 sannan na fara posting a cikin account ɗina. Aka ce wancan April, wancan watan da ya wuce, aka ce 16 ga shi komai zai clearing, kar in hau media, kar in kaza, sai an gama shari'a 16 ga wannan watan namu da ya wuce, kafin mu shiga wannan watan May, 16 ga shi. Na ce to babu damuwa, ni me a cikin wannan? Na tafi kawai sabgar rayuwata nake, al'amurori na, ba ruwana da media, ba abin da ya dame ni da ita. Sai da lokacin yayi, sai na tuntuɓi waya, na ce ya maganan nan kuwa? Gashi yau 16 ta shiga, gashi ma har 17 tana ƙoƙarin shiga, ban ji wani abai. Aka ce eh, an yi magana da alƙalai da wane ne, lauyoyi, kaza da kaza, kaza da kaza, an yi kaza, sun ce a bari sai wannan watan May sannan za a yi. Sai na ce wannan abun ya yi yawa, ai in haka ne ni gwara kawai na koma, na san cewa ba a waje nake ba, me zan yi da wani social media? To tunda ba ka yi, kana neman kuɗin ka, ba za ka fita neman kuɗin ka ba, ba za ka buɗe shagon ka ba, ba wanda yake baka kuɗi, ba wanda yake maka kaza, babu komai. Na ce to menene a ciki? A maida ni, na haƙura, in dai haka shine belin, ba na so. Sai lauyoyin ga kanan ku lauyoyin sai suka ce ai wannan duk abu ne, iska ne, kaza kaza, zaki iya yin posting ɗinki, zaki iya yi, amma karki posting ɗin da zai janyo jeje ku ce ku ce, karki saba ka'ida ko karki kaza ko wani abu. Sai na ce ma ni ga baki ɗaya na haƙura da posting ɗin, ba ma na son shi. Na bari, ban dawo posting ba sai da 17 ga wannan watan ta shiga na May. Ga account ina nan, a zo a duba shi. Na kira waya na ce ya ake batun case ɗin nan, kaza da kaza? To dama before wannan lokacin an yi magana akan cewar idan on 16 ya yi na watan wannan watan da muke ciki na May, in Allah ya yarda komai ya wuce, zan ci gaba da rayuwa ta freedom irin ta kowa da kowa. Ni kuma kafin wannan lokacin, tun da mun gama komai, ba ni da issue da kowa, wallahi Allah, ko Qur'ani dai na dafa izu 60, ba ni da issue da kowa a wannan lokacin, saboda ni ga yanda ake da ni. In yi haƙuri zuwa wannan watan May 16 ga shi, wannan watan 16 ga shi, in 16 ga wannan watan ya zo mun gama da kowa, ba ni da sauran case da kowa, salin alin. Na nemi biza ta, na komai da komai. Lokacin yana yi dot, ba ni da case da kowa, na bar cikin garin Kano. Barin kuma da na bari ne har abada, har abadan abadina. Na yi wannan barin da na yi tafiya ta, na taka kafata. Wanda ya damu da inda zai ganni, in yana da international passport ko yana da kati, ya biyo ni ya tafi. Wallahi azimu, da na san cewar bayan na bar Kano za a zo da wannan maganar, idan na tafi daga cikin garin Kano, Allah kar ka ban abin da nake nema duniya da lahira. An yaudare ni, an yaudare ni da cewa komai ya wuce, na bar cikin garin Kano, sai da na tafi a zo a ce wai kaza, wai kaza, wai kaza. Ubangiji Allah ya bani yadda zan yi darajar Annabi da Qur'ani, sai na dawo, yana duro cikin garin Kano. Kuma abu abin bana neman komai a cikin garin, abin da zai kawo ni wannan case ɗin ne zai kawo ni in yi magana akan cewa menene kuma bayan na tafi aka shigo da kaza. Ku dai mahasada, kun yi asara, kun yi asara. Na rantse da Allah, kuma ana bani kunya a cikin garin Kano. Wai kamar ni Murja a zauna ana wani cece kuce a kai na, wace ce ni? Shirman banza, shirman wofi.